Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Barkanku da sake zuwa ajin koyon lissafi. So kamar yadda kuke gani, yau muna so mu yi division of two digits by one digit number without remainder. So kamar yadda kuke gani, two digit ne ake dividing da one digit, amma kuma ba tare da an samu remainder ba. So bari mu ɗau example na farko, sai ku ga yadda abun zai yi. Example number one, aka ce 88 divide 88 by 4. So 88 divided by 4 shine abun da za mu yi. So wannan ba kamar a wanda muke a last videos bane ba. Wancan kawai digit ɗaya ake dividing, ba ruwanka da wani stress, kawai za ka yi dividing ne direct ka samu ansan ka cikin sauƙi. So amma wannan digit biyu ne aka bayar. So ya za mu yi? Za mu yi a saka wannan a long division sign ɗin nan, sai mu saka shi wannan number ɗin a ciki. Dividend kenan shine a ciki, divisor kuma number da ake dividing shine a waje. Wannan shine divisor, da shi ake dividing. Wannan kuma shine dividend, number da ake dividing. So dividend na ciki, divisor yana waje. Sai mu saka shi wannan form na long division kenan. Haka wannan shi ake kira yadda ake long division kenan. So in za mu fara dividing yanzu, za mu ɗauki digit na farko ne wannan, sai mu yi dividing da divisor ɗinmu, 8 in nan kenan, 8 divided by 4. Kaga yanzu mun koma division of one digit by one digit kenan na last video. So in ka kasa takwas gida huɗu, nawa zai baka? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. Sai aka ce kasa shi gida huɗu. Kaga ɗaya, biyu, uku, huɗu, ɗaya, biyu, uku, huɗu. So ya kasu sau biyu ne ba tare da kuma an samu remainder ba. So kun ga sai mu sa biyu mu a nan. Shikenan, sai mu yi sake multiplying back. Idan ka yi dividing ka sa ansan, sai ka yi multiplying back. 2 times 4, biyu sau huɗu kenan. Biyu sau huɗu zai ba mu takwas. So 8 mu ya dawo, sai mu yi subtracting. 8 minus 8 muna da nawa? 0. A cikin takwas ka cire takwas, kaga babu kenan. So mun gama da nan. Yanzu za mu iya cewa 0 divided by 4 ɗin nan zai yiwu? Kun ga ba zai yiwu ba. To sai mu sako da number na gaba idan akwai. Idan babu kuma shikenan, daga nan mun gama division ɗin. Idan da iya wannan 8 ɗin ne, kaga yanzu mun gama, shikenan, nan ya zama 0. So amma tun da akwai wani number, sai mu sako da shi yanzu. Tun da 0 ba zai yiwu ba, sai mu sako da 8 ɗin nan, sai number ya zama 8. So kun ga yanzu sai mu ce 8 divided by 4. Takwas ka kasa shi gida huɗu, nawa zai baka? Shi ma irin wannan ne kenan. Takwas ka kasa shi gida huɗu zai sake baka biyu. Sai ka sake multiplying back, 2 times 4 ɗin nan, biyu sau huɗu, shi ma zai sake baka takwas ɗin ne, wanda idan kai subtracting zai baka 0. To tun da nan yanzu ya zama 0, kuma babu wani number da za mu sake sauko da shi, shikenan mun gama division ɗinmu. Yanzu wannan na saman shine answer mu. Therefore 88 divided by 4, answer mu zai ba mu 22. Shikenan, mun yi dividing wannan na farkon. Sai question na biyu, bari mu ɗauki wannan 45 divided by 9. So shi ma yanzu idan muka saka shi a long division form ɗin nan, 45 divided by 9, yanzu za mu fara da digit na farkon nan, 4 ɗin nan. Yanzu mu ce divided by 9 zai yiwu? Hudu ka kasa shi gida tara, kaga ba zai yiwu ka kasa huɗu gida tara ba. So ya za a yi? Sai kai attaching da wannan na gaban, ya zama 45 kenan. Kaga sai ya zama 45 ɗin nan, 45 ka kasa shi gida tara, nawa zai kasu? Idan ka kasa 45 gida tara, 45 divided by 9 zai kasu gida nawa ne? Zai kasu gida biyar. Idan muka irga za ku gani. Yanzu nan wajen na irga 45 ne, za mu kasa shi gida tara. Kun ga nan wajen 10 ne, kaga zuwa nan ya ba mu tara kenan. Nan wajen ma 10 ne, zuwa nan ya ba mu tara. Nan wajen ma 10 ne, zuwa nan ya ba mu tara. Nan wajen ma 10 ne, zuwa nan ya ba mu tara. So sai nan wajen biyar, shida, bakwai, takwas, tara. Kun ga shi ma sauran nan wajen da ya saura, shi ma idan ka haɗa tara zai ba mu. So yanzu nan muna da tara guda nawa kenan? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, sai wannan da ya sauran biyar. Muna da tara har guda biyar. Kun ga kenan 45 ya kasu gida tara sau biyar. Shine abin da ake nufi kenan. 45 ya kasu gida tara sau biyar. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, sai wannan sauran biyar. So shine abin da ake nufi. Ya kasu sau biyar. Sannan idan ka ce 5 times 9, biyar sau tara, zai dawo maka da 45 ɗin nan ne. Sai ka sa 45 ɗinka. Idan ka yi subtracting Zai baka 0. Shikenan, tunda ya bada 0, mun gama division ɗinmu, kuma babu wani number a gaba da za mu sauko da shi. So wannan a taƙaice shine division ɗin 45 divided by 9, wanda shine ya bamu 5. So wannan a taƙaice shine yadda ake yin long division. So zan bar muku wannan na ukun ku gwada, ku ajiye mana ansan ku a comment section. Mun gode da kallon bidiyon mu. Kada ku manta, idan ba ku yi subscribing channel ɗin mu ba, ku yi Ajin Koyon Lissafi, sannan ku yi sharing videos namu. Mun gode.